Muka duba zance da babban arifin nan yi mana, shi ne shi Muhammad Habib, da yadda za mu gyara zuciyarmu. Dama abin da ke kawowa muke cewa maulidin Annabi bida'a kenan, da yake zuciyan akwai ciwo bai gyaru ba. To in muka bi zancensa muka gyara zuciyarmu, za mu san cewa maulidi wato wajibi ne a kanmu duk shekara ko duk sati mu zauna mu yi murnar haihuwa na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan yanzu yanzu ainihin dan uwana kanina Malam Sa'idu Wafa ya sauka, mun ji irin bayani na mu'jiza da yi mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi maulidi abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka yadda ko baka yadda ba, ya gaya maka shi manzo ne, ya kuma san shi manzo ne. Allah ya ba shi manzanci tun Annabi Adam ba a kwaba yumbun da aka halice shi da shi ba. Yadda Maulana Shehu Ibrahim ke gaya mana a cikin kasidar shi na maulidi da yake cewa kad kana khayra mursalin qabla al-wujud al-awwali wa lam yakun min jandali li aslina al-mu'assali. Shi manzo Allah ya kasance manzo ne tun kafin a samu wani samamme na farko. Annabi ya san shi manzo ne. Lokacin asalin mu shine Annabi Adam bai kasance ba a yi shi ba, yana cikin ainihin wato yunƙu, yana cikin ƙasa da ruwa, ba ɗaya wurin ba da ɗaya ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi manzo Allah ne. Wannan manzanci an ba shi tun cikin Adamu arwa, kamar yadda Maulana Sheikh Usman Dahiru Bauchi a wani bayani da yake yi, a yayin da Allah ya tara mu Adamu arwa ya yi tambaya, alastu bi rabbikum? Ya ce bayani jawabi bakin Annabi ya fito, shi ne ya gaya ma Allah bala. Shi Allah ya ce to gaya ma sauran yan annabawa. Shi Allah ya aike shi gaya ma sauran annabawa ga tambayar da yi. Duk ba wanda ya tambaya, shi annabi kawai shi. Sai annabi ya gaya ma sauran annabawa, Ubangiji na tambayan alastu bi rabbikum? Sannan annabawa suka ansa bala. Annabawa ka ce to kowa mai gaya ma al'ummar shi. Yace sai kowane annabi ya gaya ma al'ummar shi. Muminan ciki suka ji mutanen kirki sai suka riƙa cewa bala. A ranar ko da shakiyai sai suka cewa bala bala bulu bulu bala bala. Ji wanda ya wace ce abin da suka riƙa yi kenan. Sai ihu da banza suka riƙa yi. Ce duk wanda ko ya ihu tun azal lokacin alamun arwa nan duniya ba ka taɓa jin ya ce sami na wa dana ba. Ya ga hasken annabi har ya ce eh, ba zai gani ba, sai dai sauran cikin ƙarya ne, ƙarya ne, haka zai kare. To Allah ya kiyaye mu. Na Amina mahaifiyar Annabi Muhammad ta ba mu labari a ranar da za ka haifi annabi, ta ga makayya iri iri, ta ga taron mazaje, ta ga taron mata. Wayannan iyaye guda huɗu wanda yake sun shigo a gare ta, Nana Hawwa, Nana Asiya, Nana Maryam da Nana Sara. Wayannan huɗu sun zo. Nana Maryam ta ce mai da kanki ki baki a kanta, ni mu ne mu zo mai. Ta ce da na jingina da Nana Maryam sai na daga ido, sai na ga mazaje ga sun tsaye a cikin iska ana tsaye. Shi sai ruwa wurin haihuwar Annabi Muhammad wajibi ne. Ce sai ga mazaje tsaye a cikin iska, mazaje na shigowa suna fita, kowa kuma na zance gwargwadon irin zancen shi. Kamar yadda yau mazaje sun shigo wannan wurin, limamin mu, limamin Wangarawa, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, shi ne farkon wanda ya zo ya zauna wannan wurin. A ɓangaren sarakuna, sarkin mu, sarkin Wangarawa, shi ne farkon wanda ya fara zuwa. Me suka zo suka ce mana? Na Amina, Wangarawa sun shigo suna waƙa. Mun san Wangarawa ne karatun waƙa ne, suna waƙa ana ansawa. Ta ce ina jin daɗi. Suna cewa me? Marhaba bika ya sayyidina Muhammad, sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka
وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nabi Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya habib Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya safwat Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya rahmat Allah.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا من اختاره الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خيرة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول رب العالمين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Nana Amina ta ce, ina jin wannan waƙa, ina jin daɗi, ina rangwada a kan Nana Maryam, sai na ji kishirwa ya kama ni. Kishirwa ya kama ni, sai aka miƙo min ruwa. An miƙo min ruwa, na ɗaga kaina sai ga wani dibaji fari daga sama har ƙasa ya zuro. Dan an shi wannan ruwan ina sawa bakina, sai na ji ana cewa ku kame shi gaban idanun mutane. Ana faɗin wannan, ina shan ruwan, sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
طوبى لمن صلوا القيام لولي.
يا فوزا يا فوزا بالمهجر.
طوبى لمن صلوا القيام لولي.
يا فوزا
يا فوزا بالمهجر. ورسل الأملاك قاموا حرمة.
بجلال أحمد ذي
ورسل الأملاك قاموا حرمة.
بجلال أحمد ذي
والكون تهتف بسرور مريبا.
يا مرحبا
يا مرحبا بالأمل.
يا مرحبا يا مرحبا بالأمل.
ورسل الأملاك قاموا حرمة.
بجلال أحمد ذي.